أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan rana mai tarin albarka, ranar Juma'a, 10 ga watan 2, miladiya shekara ta 2023. ‘Yan uwa, a wannan mimbari mai albarka na wannan masallaci mai albarka, a wannan unguwa mai albarka, a cikin gari mai albarka, garin Abuja, insha Allahu yau huɗubar mu har wa yau za ta yi magana game da dai jinƙai da rahama. Satuttuka biyu da suka gabata duka mun ji huɗuba akan hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da ayoyi na Alƙur'ani wanda suka yi magana akan jinƙai. A wala Allah wannan ya zo munasabatan ga abubuwan da suke faruwa a wannan ƙasa, musamman na tsanance-tsanance, wanda a nan muka yi kira ga hukumomi da masu hannu. Da taimakon Ubangiji mun ga wannan an samu nasara. Lallai a kiraye-kirayen da 'yan ƙasa suka yi, malamai da duk waɗanda suke da kafofin yaɗa labarai sun yi magana na cewa gwamnati wa aƙalla ta ƙara waɗannan kwanuka da aka saka na wannan canji na kuɗi. Mun ga dai koya aka yi, koya aka yi dai an ƙara, maimakon ƙarshen wannan ko watan da ya mutu shi da ƙarshe, yanzu an sake ƙara zuwa 10 ga wata ya ƙare, a kuma an ce an sake ƙarawa. Lallai alal aƙalla dai kwana 5 an ƙara, wasu kuma suna cewa fiye da haka. Allahu a'lam. Almuhim dai an samu sauƙi. Don haka a wannan muke ƙara jinjina ma wannan gwamnati da cewa abin da suka yi na kiraye-kiraye na sauraren talakawa da suka abin nan, wannan kiran ya nuna ya shiga kunnuwansu, kuma wannan shi ke nuna shugabanci da kuma a tausayawa. Sai dai har yanzu ba nan a gizo yake saƙa ba, akwai sauran rina a kaba. Don haka muna ƙara kira ga hukuma, har wa yau aiki bai ƙare mata ba na tsanance-tsanancen da mutane suke ciki. Wannan hukuma ta sani cewa 'yan watanni suka rage mata ta naɗe tabarmarta, ta ba kuma waɗanda Allah ya ba wannan mulki su ma su ci gaba, su zo su nuna tasu ƙwarewa da taimakon Allah. Don haka yana da kyau hukuma ta sani cewa an yi hukumomi kafin su, kuma za a yi wasu da ikon Allah bayan su. Don haka idan ka yi alkhairi za a faɗan maka, in ka yi sharri za a faɗan maka. Don haka ya kamata su yi iyakacin ƙoƙarinsu ɗan lokacin da ya rage musu, su ga cewa lallai ba su bar tarihin wanda za a duk aka tuna su, za a tuna su da Allah wadarai, ana cewa an sha wahala, an sha wahala. Lokaci bai ƙure ba, duk da cewa a muna ganin 'yan watanni ne, amma idan muka duba irin ƙima da lokaci yake da ita, za mu san lokaci bai ƙure ba.
Yanzu wannan girgizar ƙasa da aka yi kwanan nan a ƙasar Turkey da ƙasar Syria, wannan girgizar ƙasa fa duka-duka bai kai minti 1 ba. Seconds ne, 'yan seconds ne aka yi wannan girgizar ƙasa, amma sai gashi mutum aƙalla sofa waɗanda aka ƙirga mutum 12,000 suka mutu. Wannan shi yake nuna maka lokaci duk yadda yake bai da ƙaranci. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da alƙiyama za ta tashi, wani ku akwai wata shuka da yake son ya yi ya shuka, to yana iya samun lokacin da har ya iya shukan nan alƙiyama bata tashi ba, annabi ya ce shuka. Wannan shine yake nuna maka ko a 11th hour ko a dying minute, idan kana da dama kai aiki. Don haka hukuma, har yanzu lokaci bai ƙare muku ba, akwai abubuwa a lot da za ku iya yi na kyautata ma jama'a, na sauƙaƙa musu rayuwa da halin matsatsi da halin ƙaƙanikai da mutane suke ciki. Kowa ya san cewa lalle ana shan wahala. Mai kuɗi shi ma yana shan wahala. Roƙo kullun abin ya buwaye shi, balle talaka bawan Allah. Haka muna kira ga hukuma su duba wannan hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. A har yanzu zan tuna mana hadisi biyu kawai a cikin hadisai wanda suka nuna rahama da addu'o'in ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana aka ce sai a mutane suka bakunce shi, mutanen ƙauye. Akwai wani sahabi ana ce mai Al-Aqra bin Habis. Wani hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito shi, kuma sai da Sayyidatina Aisha wa Sayyidina Abu Huraira duka su sun rawaito shi, kamar da muka ce Bukhari da Muslim sun kawo shi a cikin abin da muttafaqun alaihi. Shi wannan sahabin Al-Aqra bin Habis yana zaune wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sai Hassan ɗan Sayyidina Ali, jikan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ɗan ƴashi Fatima wadda ta auri Sayyidina Ali, annabi sai ya sumbace shi, ya yi kisa ɗin shi. Sai Al-Aqra bin Habis ya ce, kai ya Rasulullah, wallahi ni ina da ƴaƴa 10, amma ba wanda ni taɓa sumbunta, ba wanda ni taɓa kis. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya gince fuska, saboda wannan al'ada ce da nuna rahama da nuna jin ƙai ga ƙananan yara fa. Annabi ya ce, to ni idan mutum Allah ya cire rahama gare shi, ya zan yi da shi? Mu sani cewa fa man la yarham la yurham, man la yarhamun nas la yarhamuhullah. Duk wanda bai jin ƙai ba a jin ƙayin shi. Duk wanda bai jin ƙayin mutane, Allah ba ya jin ƙayin shi. To mu duba fa wannan annabi sallallahu alaihi wasallam yaro ne fa, dan opportunity na ka tausaya mashi, annabi wannan Aqra bin Habis ce bai taɓa yi ba, annabi ran shi ɓaci. To ina ga mutane da ya zama ba su jin ƙai, ba ga yaro guda ba, ba ga biyu ba, al'umma baki ɗaya, da tsoho da dattijo da ƙaramin yaro da musulmi da wanda ba musulmi ba, da namiji da mace da dabba da kowa, sun gallaza musu. Annabi ya ce duk wanda bai jin ƙai, Allah ba zai jin ƙai shi. Nan satuttuka 2 da suka gabata mun yi magana akan hukuma, yanzu a talakawa nake magana da su a wannan huɗuba. Kada ko da yaushe mu ji daɗi ana abin nan na hukuma, lallai hukuma bata kyauta ba, kuma mun gaya mata gaskiya, kuma muna cikin gaya mata gaskiya ta ji tsoron Allah. Amma ku talaka, ina gudunmuwar ku? Hukuma ba ita ke yin POS ba. Hukuma ba su suke wannan feti-feti sana'a ta business ba. Talakawa, kai talaka kai ke ƙoƙarin gallaza mu ɗan uwanka. Mun ga abubuwan da suke faruwa, manajoji na banki ana ta kama su, suna ɗauka kuɗi suna diverting ɗinsu, suna sayar ma 'yan siyasa.
Wanda 'yan siyasan nan mafi yawan su maƙiyanmu ne. Abin da muke nufi maƙiyanmu, in the sense that ba mu ne gabansu ba, aljihunsu ne da su samu mulki. Ba su ne gabanmu ba, ba mu ne gabansu ba. Wannan siyasa da gani, kai talaka, lokacin da ɗan siyasa yake buƙatar ka lokacin zaɓe, da ya an gama zaɓe, wala babu shi babu ka. Me ba a yi ba gwamnatin Buhari? Yanzu wani lokaci talaka fi shan wahala ana gasa mashi gyaɗa a hannu irin wannan lokaci? Akwai lokacin da talaka ya yi gwamnati yake jin kamar wani part of addini ne yake irin gwamnatin Buhari? Akwai lokacin da talaka ya sha azaba ya sha wani irin wannan gwamnatin? Don haka talaka ku sani, duk wanda ya ɓata da wani akan wani ɗan siyasa, ka ɓata alaƙa ka akan wani, kayi ga banza. Duka ɗaya suke, wallahi ba su da bambanci. Duk wanda ka je na cewa wani ɗan siyasa akwai bambanci, bai san abin da ɗan siyasa ba. Dukkan su language guda suke fahimta, ya za a yi su ci zaɓe. Tahsabuhum shatta wa qulubuhum jami'an, tare suke, tare suke, ba su da bambanci. To don haka ka wahala kanka ga 'yan siyasa, kayi ga banza. To don haka jama'a, coming back to magana ta abin da ya shafi abin talakawa, ku tausaya ma junanku. Masu POS, ku ji tsoron Allah. Mutum ya ɗauko kuɗi, ka gani irin yadda wai a ce 10,000, wai za ka ba da 1,000 ko 2,000, 10%. Kabaccin cewa ana cewa 'yan siyasa za su ba da miliyan 100 a ba su, ka ba da miliyan 100 sababbi a baka miliyan 150, su kuɗin ba su jin su, kuɗin banza ne wajen su. Jinin talaka ne suka tsotsa suka yi wannan. To amma shi talaka da yanzu idan aka ba shi kuɗin jinin jikin shi ne da gumin jikin shi ne, ka zo kana kantar shi. Babu imani, babu tausayi. Don haka ya kamata wannan hadisi ya zama cikin tunaninmu: duk wanda bai tausayi, wallahi Allah bai tausayin shi. Akwai wani hadisi na Sayyidina Jabir radiyallahu anhu, shi kuma Imam Bukhari ya rawaito shi. Yake cewa rahimallahu rajulan samhan idza ba'a wa samhan idza ishtara wa samhan idza iqtara. Allah ya ji kan mutumin da mai sauƙi idan zai saida abu, baya ƙure farashi sai ya, saboda kuna buƙata, sai ya ƙure ƙwarai abin nan yadda, saboda ya san dole ka saya kuɗin nan, dole ka kai abin nan a fitar maka a POS, don haka zai tsananta maka don babu da za ka yi. In kasuwa ce, shi dai yake da abu, ya yi ta iko yana sai da. Annabi ya ce to duk wanda ya wannan bai cikin addu'a annabi. Wa samhan idza ishtara, mai sauƙi idan zai saya. Kai kuma kana ganin masu sana'a suna son su sai da sana'a, su je su yi cefane su samu abin nan, ka riƙa matse su, ka kai su har gaban ku, sai ka ji nawa ya saye shi, sai ka ji nawa ya ci riba ga ba haka. Wa samhan idza iqtada, idan zai biyan bashi kuma yana mai sauƙi. To ashe kenan masu POS, masu tsananta ma mutane, 'yan kasuwa, musamman yanzu muna tunkara azumi, azumi na zuwa, shuga a ƙara mata kuɗi, kayan masarufi a ƙara musu kuɗi, wallahi Allah bai sa musu albarka. Na farko dai baka cikin addu'a Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuɗin nan za ka same su, Allah ya jeho musu bala'i su lalace. Allah ya kawo wani bala'i, ɗanka ya kare abin nan, ko a kai ka matarka a kai ta asibiti, duk kuɗin ne sai sun ƙare, billahi lazi. In ma kai Allah ya baka da lafiyarka. Don haka ba su da amfani, albarkar abu ya fi yawan shi. Kai ka san albarka abu ya fi yawan shi. 'Yan siyasa irin kuɗin da suke tarawa, billions of naira da suke tarawa, amma suna kaucewa. Ɗan siyasa ka nemi kuɗi ina babu. Sai a ce ma ai wancan tsohon ciyaman ne, wancan tsohon ɗan majalisa ne. Wallahi har tsohon gwamna akwai wanda bai da ko sisi. Akwai tsohon gwamna da bai da miliyan 1. In ka gane shi zabban tausayi za ka ɗauka wani almajiri ne, tsohon gwamna ne. Don haka albarkar kuɗi ya fi abin nan. Don haka jama'a, ina kira gare ku, kamar da muka kira ga hukuma, Allah su ji tsoron Allah, kuma ku ji tsoron Allah. Duk hanyar da za ka sauƙaƙa ma mutane, ka yi ta domin ka ga mutane sun samu sauƙi.
Wannan abun ya faru a Turkey. Yanzu mun faɗa cewa Turkey an yi girgizar ƙasa ko? Wani babban mai kuɗi yana da supermarket wadda sanannen supermarket ce a Turkey. Cike take maƙil, danƙe take da kaya. Ya ce duk waɗanda a abin nan wannan bala'i ya sama na girgizar ƙasa a zo a shiga kawai, komi ka a bar mishi shago, kowa ya zo ya ɗiba abin da zai ɗiba ya fita. Yanzu yan kasuwan suna yi wannan? Ai wallahi ana yin girgizar ƙasan nan yanzu farashi zai haura. Ko ba haka ba? To shi gaba ɗaya supermarket, ba wai ga supermarket ba na shago kana squatting ɗin shago fa a kasuwa. Gaba ɗaya ya ce a zo, kaga mutane ana ta kwasa. Man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fa yudha'ifahu adhafan kaseera. Shi kan ya gaskata wannan aya. A gobe kiyama yana da babban rabo wajen Ubangiji. Don haka jama'a, ina kira gare ku, ina kira ga masu hannu da shuni, wallahi mu ji tsoron Allah. Ko da yaushe ana cewa hukuma, ba hukuma kawai take da laifi ba. In yanzu wani bala'i ya samu, wasu sun samu dama ta gallaza ma al'umma. Duba abin da samu ma'aikatan bankuna kamar da muke cewa. Gidan mai yanzu waɗanda suke state, sai ka ga mutum yana gallaza ma mutane mai, a ce yanzu mai har 300 down down north. Shi fa abin da sai mai ɗin nan bai wuce 200 ba. Each and every liter fa 300. Akwai labari da muka ji akwai can ƙasa ƙasa ma cikin ƙauye har 500. Wanda ya rashin imani ne. To ka gama, kuma wai wannan masu kuɗin wanda suke sai da man, wai su ne idan azumi ya yi wai suke zuwa suna rarraba mutane abinci. Allah ake wa wayo bayan ka gama tatsa talaka. Ai ka saukar ka yi wa mutane abin nan ya fi duk kyautar da za ka yi lokacin da mutane suke buƙata. Don haka oil abin nan da ake ce musu a marketers, ku ji tsoron Allah. Wallahi kuɗin nan ba su amfanin ka yanzu, in yanzu ka faɗi ka mutu. Yanzu ya ishe ka ka je makabarta, wallahi babu, ba ka gane komai, ba ka gane bambancin matsiyaci da mai kuɗi. Dukkan mutane duk ɗaya ake. Kuma duk abin da ka gama tara, sai ka gama sharri, ka gama ƙeta, ka gama handama da babakere, ka faɗi ka mutu. A ɗauko abin nan zane da bai wuce 10,000 ba a saka maka. A kai ka daga kai sai aikinka. To me amfanin wannan? Don haka ina kira gare mu, mu sassafta mu jama'a, duk wanda yake da shi hanyar da zai sassafta mu jama'a, su yi ƙoƙari su taimaka mutane. Wannan matsatsi da aka shiga, da yawa mutane sun rasa sana'o'insu. Da yawa sun rasa sana'o'insu. Kuma wani da ya karye fa shi kenan. To a sassafta mu mutane, a san hanyoyi, in kana da hanya ta taimaka mutane yadda za su yi su juya su koma wani business, ka taimaka musu. Allah mai komi ne. Ya Allah, ka zaɓan mana shugabanni na ƙwarai wanda suka fi zama alkhairi ga wannan ƙasa tamu. Ya Allah, mun tuba lokacin da muka ce sai wane Allah. Allah, mun tuba. Allah, ba mu da zaɓi sai zaɓinka. Allah, mun tuba, muna tawassuli da sunayenka ya Allah. Allah, ka zaɓan muna ya Allah. Allah, mun tuba, mun san kai kake da zaɓi. Kai ka san abin da fi zama alkhairi ya Allah. Ya Allah, ka ji kanmu da rahama. Allah, ka ji kan wannan ƙasa da rahama. Ya Allah, ka zaɓan muna shugabannin da za su zama alkhairi ga wannan ƙasa, ga alkhairi ga musulunci da musulmi ya Ubangiji. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك.